Nazarin masanin batutuwan tsaro a yankin Sahel Seidik Abba. Sai kuma bacewar kogin Isa ta janyo lalacewar katangar da ke kare ƙauyukan Gudel da Lusogungu. Za ku je mai garin Lusogungu a cikin labarin namu. Sai kuma shirinmu na musamman zai mai da hankali kan mai shirya fina-finai na ƙasar Nijar Jingare Maiga kan wani film ɗin nasa mai sunan Ɗiyar Shugaban Ƙasa Baƙa da ke aure a ƙauye. To madalla, yanzu ga labarin naku ɗaya ina bin ɗaya. Wata ganawa da ta shafi sake shigar da tsaffin mayaƙan ƙungiyoyin ta'adda ta gudana a ranar jiya a birnin Yamai. Wannan taro ya gudana tsakanin hukumomin ƙasar Mali da na Nijar don mai da hankali kan batun sake shigar da waɗannan tsaffin mayaka ko 'yan ta'adda a cikin harkokin al'umma domin kawo zaman lafiya a yankin ƙasashen AES. Wani ci gaba a cewar Seidik Abba, ɗan jarida kuma masanin batutuwan tsaro a yankin Sahel, a cikin rahoton Tanan Fude Ahmed.
La rencontre des pays de la Confédération.
Taron ƙasashen haɗin gwiwar ƙungiyar AES a kan batun yaƙi da tsatsauran ra'ayi wani ci gaba mai muhimmanci ne a yaƙi da ta'addanci. Shi yaƙi da ta'addanci bai iya tsayawa kan ƙarfin soja da kayan tabbatar da tsaro kamar sayan jirage mara matuƙa da ɗaukar ƙarin jami'an tsaro. Wannan yaƙin na kuma faruwa cikin bayanai, sai ya zamanto ana yaƙi da saka mutane cikin ta'addanci da tunani. Kuma saboda haka ƙasashen AES sun zaɓi su yi aiki tare wajen samar da dubarar yaƙi da tsatsauran ra'ayi. Hakan zai ba da damar daidaita dubaru a waɗannan ƙasashe guda uku. Akwai ƙasashe masu ƙwarewa a yaƙi da tsatsauran ra'ayi mai haddasa tashin hankali da wasu ƙasashen ba su da. Kenan zai kasancewa wata dama ta musanya.
Faire le partage d'expérience aussi.
A nan birnin Yamai, katangar kariya da ke kare ƙauyukan Gudel da Luso Gungu ta lalace bayan bacewar kogin Isa. Wuraren noman shinkafa da gidaje duka sun cika da ruwa, a cewar Yaye Saini Alzuma, mai garin ƙauyen Luso Gungu, da yake bayanin wannan matsala a cikin rahoton Muntari Muhammadu.
Ni rabena da na ga irin waɗannan ruwan ya yi shekaru wajen kusan 40. Menene yake kawo ruwan suna shigowa har cikin gandari noman shinkafa? A cikin gari ne akwai hanyar ruwa da suke kewaya su shiga Isa, aka rufe wannan hanyar. Makarantar Losugungu ta uku da Losugungu ta huɗu duka suna cikin ruwa tsundum. Duka waɗannan gidajen da kuke gani suna cikin ruwa. Mun faɗa ma magabata, amma ba abin da za su iya yi saboda su ruwa idan suka zo ba su da makawa. Ruwa sun canye muna eka ya kai 80 na mutanen garin Losugungu da Gudel. Wannan madatsar ruwan da kuke gani, idan ta tsallake wannan shekara, to shekara mai zuwa tana iya faɗuwa. Al'ummar mu tun daga Mali suka faɗa muna akwai manyan ruwa tafe, kenan kowa ya yi nisa da kogin Isa.
Tun yau da 'yan kwanaki 2 masu noman shinkafa na yankin Kirkisai cikin shiyar Yamai ta biyar na ƙoƙarin yaƙi da malalar ruwa, ganin cewa tashar da ke janyo ruwa ta wannan shiya tana cikin matsala, lamarin da ke haɗari ga al'umma da kuma filayen noma. Ƙarin hasken Bukari Koranga, shugaban ƙungiyar manoman Kirkisai, a cikin rahoton Fanta Shamsu.
Shi ne tankin da muke ban ruwa da kuma magudanar ruwa da shi. Karafuna ne da suka kasance a bangarori guda biyu, duk sun yi tsatsa kuma sun lalace. Hakan yasa ruwan suka hau sama suka zuba cikin magudanar, kuma ruwan suna zuwa kai tsaye cikin gandari, yana mamaye shinkafa, yana wucewa zuwa cikin gari ya yi ambaliya. Mu ajiye buhunan ƙasa kan tankin domin tsaida ruwan, amma bayan ini ɗaya ruwan ya fara hawa kan buhunan. Da na zo na gani, na kira mutane. Mafita ɗaya kawai da muka gani ita ce mu cika buhuna da ƙasa mu rufe kwarin. Duk da ke wata matsala ce saboda da shi ne muke ban ruwa. Muna iya duk ƙoƙarinmu na tsaida ruwan. Wajen dam a halin yanzu abin bai ba mu tsoro.
A cewar ma'aikatar kare fararen hula ta Arlit, da wani sakamako da ta gabatar na wucin gadi kan ɓallar da aka samu daga ranar 15 ga watan Juni zuwa 19 ga watan Agustan shekara ta 2024, fiye da iyalai 600 matsalar ambaliyar ruwa ta shafa, kimanin mutane 3,000. Wani mutum ya ji rauni sosai. Baya ga wannan ɓanna, gidaje 300 suka fada, makarantu huɗu suka lalace, yayin da rijiyoyi guda 25 suka lalace. A wannan lokaci na ruwa, ma'aikatar da ke kula da tsaftace gari da samar da kiwon lafiya ta Birnin Konni Yankin Tawa ta gudanar da wasu ayyukan kashe kwari da sauro a cikin birnin, wanda zai taimaka cikin tsarin rigakafin zazzaɓin cizon sauro, a cewar Ali Nuhu, shugaban wannan ma'aikata. Karin haskensa a cikin rahoton Asuman Musa Arzika.
Magani ne mun ka zuba cikin ruwa, kuma kun gani da kyau suna hana sauro ya kyankyasa. Kenan in sauro bai kyankyasa ba, za a samu sauro ba. Kuma magunguna ne wasu wanda mun ka ɗauka wanda ake sa cikin ɗakunan kwana, duk sauran da a ciki yana mutuwa. Shi wanga da ake sa cikin ruwa, aka sa shi cikin ruwa, lallai sauro ba zai ƙara aihuwa ba, akwai wuya. Shi ko wanda ya hito ma yana yawo, iya kwana 3 ya mutu. Kenan sai mu ce alhamdulillah, ba mu yi bambanci ba. Dureren da muka san ya kamata a sa wannan magani mun je, dan magani ne wanda ake sa cikin ruwa, tunda kun sani sarai sabro cikin ruwa ya ka aiwa. Mun sa cikin tafkuna, mun sa cikin gotaye, mun sa kuma dureren da muka san sabro ruwa na kwantawa suna dan jima wurin da sabro ke kyankyasa. Shi abu ne wannan wanda gaskiya ba a iya gama gari gaba ɗaya farat guda, sai dai ana yi sannu sannu.
Idan ana batun ruwa, dole kuma a yi batun zazzaɓin cizon sauro, inda a Ningimi, yankin Difa, likitar CSE Irbeni ta biyu take mai da hankali kan wadda kan al'umma kan mahimmancin amfani da maganin gidan sange mai magani. Aisata Umar Usman, shugabar ƙungiyar mata unguzumai, tana jan hankalin mata masu ciki a cikin rahoton Abdullahi Maina.
Mace tana da juna biyu nan muna ba su sange. Akwai ƙwayoyi uku da muke ba su na rigakafin sassarar cizon sauro. In ta sha wannan magani uku da muke ba su fararen nan silfa, tana kare abin da take ɗauke da shi cikin cikinta ga wannan cutar nan na masassarar cizon sauro. Kuma sangen da muke ba su, in sun ta gida cewa muke su bari ya sha iska kaɗan, sai su darme su riƙa kwanci cikin shi. In bata kwanta ciki ba, in ta zamna waje, in lokacin nan take zama can waje tana hira da mutane, batar labarin sauro yana iya cije ta. In ya cije ta kenan tana iya hallaka abin da take ɗauke da shi. Ita da kanta ma tana iya rasa ranta. Kenan yanzu mace kamar tana da juna biyu ta zo na abin da muke ce mata, ko gidanta inda take ma a rinka share, a bar bari salte cikin gida, annan ne suke zuwa su taru sabron ga.
Birnin Yamai na karɓar tun yau da safe da ayyuka karo na uku na taron ƙasashen Afirka kan samar da iri. Wannan haɗuwa ta tattara masu ruwa da tsaki da suka hito daga ƙasashe 23 da ƙungiyar nan ta samar da ci gaban cimaka a Afirka a Fesa. Bara Jewu da ke kula da tsarin wannan ƙungiya ya bayyana muhimmancin da ake son cimma ta hanyar waɗannan taruka a cikin rahoton Asmana Shina.
Manufofi uku muke son cimma. Na farko shine ƙarfafa haɗin gwiwa da haɗin kai tsakanin dukkan masu ruwa da tsaki na Afirka da ke shawarar kaiwa ga samun 'yanci a game da batun irin shuka. Manufa ta biyu shine kafa wani tsarin tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin farar hula da ƙungiyoyin manoma a share ɗai da wani sharin da hukumominmu. Akasari ba su da wannan tsari na tattaunawa da ƙungiyoyin farar hula da na manoma domin su san lalle akwai abubuwa masu kyau da ke faruwa kan batun irin shuka na manoma. Manufa ta uku ita ce ƙoƙarin ganin an amince da yakuwar irin shuka ta rayuwata da ke nufin ganin daga nan zuwa shekaru 3 masu zuwa fiye da kashi 50 cikin 100 na ƙasashen Afirka sun ayyana manufa don tsarin irin noma.
A wannan lokaci na damina akwai wuya a samu a shanya albarkatun gona bayan an girbe wake misali, inda wasu mata masu sarrafa cimaka a Bande yankin Zandar suke gudanar da kai tsaye wannan sarrafa wake. Ga yadda dubarun sarrafa wannan wake yake a cikin bayanan wata manomiya a cikin rahoton Maki Usaini.
A yi ruwa da safe, a yi ruwa da maraice, babu cinye babu na gobe. A kawo wake a ci zage a ɓare hi, an gaji da ɓare aka ce kai da ko wata dabara da aka yi a da. Mu ɗauko saji mu zo mu ɗora shi akan murhu, mu ɗauko wake mu soya shi. In muka soya mu ɗauko turmi mu kwankwaɗa shi. In muka kwankwaɗa shi, muna so mu yi ɗan wake, in muna so mu yi tuwon wake, in muna so mu gama da hinkawa. Wallahi muna soya wake, ni ma kuma na soya wake, kuma mu saida shi a sayo dawa ko a sayo haɗi, kuma wani iya sayan hinkawa, wani iya sayan taliya. Babu rana, kwana nawa ana mana ruwa babu rana. Eh, ni dai na soya tiya biyu, tiya na sai da ɗaya jika da 30, na sai da ɗaya jika da 40. Tiya da na sai da ina samun na kayan miya.
'Yan kasuwar Maraɗi sun gana a ranar Talata a Maraɗi kuma da shugabannin tashar ruwan ƙasa na Funtuwa a Najeriya. Wannan kuma domin samar da damammaki na hulɗar dangantakar tattalin arziki ta hanyar wucewa da kayayyakin ƙasar Nijar daga wannan tasha. Wani mataki mai muhimmanci a cewar Alhaji Hamisu Mamman Shawai, sakatare janar na ƙungiyar, a cikin rahoton Muhammad Mamman.
Idan tsarin da suke son su kawo ya tabbata aka yi shi cikin ƙa'ida, muna maraba da shi. Saboda hulɗar da muke yi da Najeriya, gaskiya muna son aiki da su. Za a iya samun man fetur da arha, hanyoyinsu suna da kyau. Idan aka girmama tsarin Najeriya, ba a makare mota da lodi, kenan motocinmu za su yi ƙarko, musamman waɗansu kayayyaki na motoci za a sayo su a can. Illolin da muke gani shine idan suna iya tabbatar mana da tsaro. Abu na biyu kuma shine idan aka ce hulɗa da Najeriya, kowa yana shakka saboda akwai rashin yarda.
Premier, tout le monde a des doutes, il y a un manque de confiance.
A Arlita wasu mutane da ba a tantance su ba sun yi awon gaba da motar ɗaukar mara lafiya daga daren 20 zuwa 21 ga watan Agusta. Wannan mota ta likitar Iferon ce, a cewar majiyar da Studio Kalangu ta tuntuɓa kusa da Iferon ta tabbatar da wannan al'amari, inda ta bayyana cewa ana ci gaba da neman wannan mota a cewar majiyar. Ta zo sai rahotonmu na musamman. Shirya fina-finai na ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, inda Jangare Mega na ɗaya daga cikin wato fitattun masu shirya fina-finai a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman tare da fina-finan nasu masu laƙamin baki, inda ya fito da wani sabon fim ɗin shi da ya shugaban ƙasa baka da take aure a ƙauye. Ko ke ma'anar wannan fim ɗin? Mu saurari wannan rahoto. Mai tsara fim Gingare Mega ya gabatar da sabon fim ɗin shi a gidansa a gaban abokansa da 'yan uwa kimanin ƙarfe 10 na dare ne na wannan rana a lokacin da kiɗan wannan fim ya fara. Tsawon awa guda da mintoci 45 'yan kallo sun mai da hankali kan bangon talabijin. Furdusa ɗin ya yi bayani kan fim ɗin nasa.
Fim ɗin Bakar 'Yar Shugaba Ta Yi Aure a Ƙauye ci gaban fim ɗina ne da ya gabata, kuma me ya kamata in yi? Kawai na ɗauki ɓangaren da yarinyar ta so wani samari kafin ta bar ƙauyen, ta riƙe samarin cikin zuciyarta. Daga nan ne na yi tunani akan ci gaban wannan fim mai suna Bakar 'Yar Shugaba Ta Yi Aure a Ƙauye.
Cikin wannan aiki nasa, mai fim ɗin yana taɓo batutuwa da ke shafar al'ummar Nijar kai tsaye.
Wannan fim wato fim ne na zamantakewa, fim ne mai ban mamaki kuma fim ɗin kiɗa, domin a rayuwa idan kana mai shirya fina-finai, a lokacin da kake bincike ka gano batutuwa, ya kamata ka tuna da waɗansu abubuwa da ka gani ko ka ji don su taimaka ma cikin aikinka. Na yi ƙoƙarin na wayar da kan jama'a ne, kada ka kuskura ka saba wa iyayenka duk halin da ka shiga ciki.
Kalmar baki tana fitowa a cikin fina-finan Jangare Mega, mutane da dama suna tambayar kansu ko me yasa.
Kalmar baki da nake amfani da ita a dukkan fina-finai na same ta ne a shekarar 1970 a lokacin da aka gudanar da zaman taro na farko na hukumar haɗin gwiwar al'adu da fasaha ACCT a birnin Yamai. Dukkan ma'ilmanta na Afirka sun halarci taron, ciki har da Aime Cesar. Mun jira Aime Cesar da ya shigo ɗakin sinima, daidai mun haƙa kamarori, abin da ya faɗa da farko shine cewa waɗannan kamarori na baƙaƙe ne. Ina tuni da wannan kalmar. Ya hira da mu ya ce mana duk abin da za mu yi kada mu manta da wannan kalma ta baki, tana da muhimmanci sosai. Kenan kawai wani abu ne na yi don na bambanta fina-finai na da sauran fina-finai na Afirka.
Duk da cewa shekaru sun wuce, tsara fim a Nijar ba abu ne ba mai sauƙi.
Shirya fim abu ne mai wahala. Duk fim ɗin da ka yi, mai kyau ne ko ba mai kyau ba, akwai wahala wajen shirya shi. Wahala da na ci karo da ita ita ce ta kuɗi, inda na yi sa'a na yi aiki da tsafin masu harkar sinema. Duk da matsaloli da tsanani sun kasance tare da ni, mun yi aiki tare mun hidda fina-finai.
Fiye da shekaru 50 mai tsara fim bisa launin baki ya tsara fina-finai 12. Duka duka da haka ne muka zo ƙarshen labarin namu daga nan Studio Kalangu.